Yawwa, Maulana. Maulana, now.
Wannan ta hajji ɗin nan na rubuta.
Yawwa.
Amma sauran ba Lokacin da na gani ban ga
Ba ma'ana. Okay, to ba damuwa.
فاصفح الصفح الجميل.
Ba damuwa.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Ya?
ولقد
Allah, ban gane ba, nan ba na zo ba su.
سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
An da kan magana ne?
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
Na ban ji. Google Pixel. Ok, to mu ƙarasa magana a wasu anjima, za mu shiga karatu ne yanzu kuma zan ɗauka gaba. Kai kamar an shi bayan an sha ruwa haka sai mu magana.
وقل إني أنا النذير المبين. كما أرسلنا على المقتسمين.
Sautin yana yi?
الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما وأعرض عن المشركين.
Sautin normal ba? Ai, duka guda.
إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. وسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن
الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين.
وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 11 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 28 ga watan February shekara ta 2026 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da abin da Allah ya sauwaƙe mana na fassarar Alƙur'ani mai girma a Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ja'alu lillahi shuraka aljanna wa khalaqahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan waɗanda ba su yi imanin ba, sun sanya aljannu a matsayin ababen tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, alhali Allah shi ya halicce su, kuma sun ƙirƙiri a ƙarya sun jingina wa Allah ‘ya'ya maza da mata ba tare da ilimi ba. Allah ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga abin da suke jingina masa. A addinin bautan aljannu shi ma daɗaɗɗe ne kaman addinin bautan taurari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin addinin bautan taurari cikin inkarin Annabi Ibrahim alaihi salam, nan kuma yana ba mu labarin waɗanda suka ɗauki bautan taurari a bautan aljannu a matsayin addini. Allah yana gaya mana a wurare da dama a cikin Alƙur'ani: wa qala alladhina kafaru rabbana arina alladhaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina wa liyakuna min al-asfalin. Wato mutane ‘yan wuta suna kiran Allah subhanahu wata'ala cewa ya nuna masu waɗanda suka batar da su daga mutane, bokaye kenan, da aljannu, aljannun da bokayen ke wa hidima a cikin mutane. A ga can a wani wuri: wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a haula iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. Bal kanu ya'buduna al-jinna, sun kasance suna bautan aljannu ne, mafi yawan su da aljannu suke imani, abinda aljannu suka ce shi suke aikatawa, abinda aljannu suka yi umarni da shi shi suke biyayya da shi. To haka saboda aljani, kamar yadda muka sani, yana da wani a ƙarfi da kuma wani ilimi, abu da yake riska wanda ɗan adam baya riska. Wannan abubuwan guda biyu suka zama wa da dama daga cikin mutane fitina, suka zama dalilin bautansu ko biyayya, domin biyayya ga aljani bauta ne, ko in dai zai yi umarni a bi cikin saɓon Allah subhanahu wata'ala. Amma a nan wajen kuma dole dole mutum ya bambanta tsakanin mu'amala da aljani amatan da biyayya ga umarnin aljani cikin saɓon Allah. Shi kan cikin saɓon Allah, biyayya ga aljani cikin saɓon Allah, idan umarnin ba shirka ba ne, to shi ma ba zai zama bauta ba. Wato ba zai zama bauta ba har sai an masa biyayya cikin abin da yake shirka ne, kaman umarni da rubutun ayoyin Allah ko sunayensa da jini, kaman makamantan irin waɗannan abubuwan dai wanda ridda ne kai tsaye. Amma a saɓanin haka, a malamai da dama an yi maganganu akan ɗan adam ya zama yana Wato aljani na sa shi abu yayi ko shi yana sa aljani abu yayi, menene hukuncin wannan? Da yawa daga malamai sun tafi akan cewa idan mujarradin umurni ne, to ai wannan shine irin abin da Allah ya wa su Annabi Dawud da Sulaiman. Wannan ba wani abu ne in mujarradin umurni ne, sai dai idan abin ya shiga da sabon Allah a ciki. Daga cikin wanda suke da wannan fahimtar, babban malami Ibn Taymiyyah yana ganin cewa ba wani abu, amma idan wasu kuma suna ganin cewa a'a, wannan din ma za a hana a babin saddu zari'a, wato domin shi aljani yana da wato talala, a hankali a hankali zai ta jan mutum har ya kai shi zuwa ga abin da yake haƙiƙanin riddadin ne, ba zai yadda ba dai har sai ya sa mutum ya karkace ya koma cikin shirka. To wasu kuma, kamar yadda na ce, suna ganin saɓanin haka, suna bambanta abubuwan, suna nan da yawa. Shi kan shi wato wannan ayar in muka kalle ta sai mu ga ana cikin maganan gona, ana cikin maganan gona sai aka zo maganan waja'alu lillahi shuraka aljin. Idan ka duba sai ka ga me yasa, me yi alaka. To kila alaka daga sunan aljanin, domin aka ce aljani yana nufin ɓuya, ɓuya ainihin kalman a Larabci yana nufin ɓuya. Falamma janna alaihi lailu, ya mishi sutura, ya duhu ko. To kila shi ma gona, wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna minhu nabata Kulli shay'in ko fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu hadiran nukhrij minhu habban mutarakiba wa min an-nakhli min tal'iha qinwanun daniya wa jannatin min a'nabin waz-zaytun war-rumana mushtabihan wa ghayra mutashabih unzuru ila thamarihi idha athmara wa yan'ih inna fi dhalikum laayatin liqaumin yu'minun.
كل شيء.
In ka lura za ka ga maganan gonaki ake yi da yadda suke sunkuru da sauransu. To kuma dama har masu bautan aljannu galiban za ka samu a irin wannan sauran, irin wannan sunkuru, irin wannan duhun itatuwan da duhun duwatsu, a wuraren ne suke abubuwansu na bautan aljannu da abubuwan da suke na tsaface-tsaface. To kila abin da ya haɗa wannan ayan da wancan kenan. An sami mutane game da aljannu wanda suka zama fitinan aljani ya zama masu kala biyu. Wasu sun fitinu da aljanni har jannu har sun kai zuwa ga bautansu, wanda har a wannan zamanin akwai masu wannan. Zaka ji irin waɗanda ake cewa devil worshippers ɗin nan, nau'i ne na bautan aljannu, bautan shedanu, wanda yake akwai su, abin da suke yi kenan. Akwai wato ina nufin waɗanda ake ganin a zahiri sun ci gaba. A sauran ƙasashe kuma masu addinai na al'ada da sauransu, wannan ba wani koyayyen abu bane, bautan aljannu. To sai kuma ɓarayi ɗaya, su kuma gaba ɗaya ba su yadda da samuwan aljanin ba, kawai saboda ba su gan shi ba, hankalinsu bai riske shi ba, idonsu bai gan shi ba, hawas ɗinsu ba su riske shi ba, saboda haka suka yi inkarin samuwan shi. To wannan ma kuma wani nau'in haukan ne, domin samuwan abu daban, yuyuwar riskan abin kuma daban. Zai yi abu yana nan, ɗan adam da hasan shi da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi ba zai iya riskan abin ba. Kila wannan shine alaƙan wannan ayan kuma da ayan da zamu zo, la tudrikul absar. Samuwan abu daban, yuyuwar riskan shi daban. Kuma yanzu wannan ilimi ya tabbatar mana shi a aikace. Kwanan nan, 'yan shekaru kaɗan, muka fito daga challenge, tahaddin coronavirus ko abu ne wanda ga yanan latif li darajati ɗan adam, virus ne da idon ɗan adam ba zai iya ganin shi ba, amma kuma jiyan da ya canza hariɗan duniya, ya canza rayuwar zamantakewar al'umma na lokaci mai tsawo, abinda duk wanda ya rayu shekara 70 ko 80, kila 100 ma bai ga irin wannan yanayin ba. Amma rana ɗaya rayuwa ta zo ta canza, kila a wasu abubuwan ma ba za su ƙara komawa yadda suke kafin wannan lokacin ba. To duka dai wannan ikon Allah ne subhanahu wataala, tasarrufi da abubuwa da suke bayyanannu da ɓoyayyu. Kuma a haƙiƙa ma abin da ɗan adam ke iya riska, abin da ɗan adam ke iya riska, to bai wuce 1 cikin 100,000 na abin da baya iya riska ba. Watan abin da baya iya riska sun linka abin da yake iya riska a cikin mulkin Allah, sun linka sau 100,000. Wato wata nisba ce wanda take ba abin lissafi ba ɗan adam yake iya riska a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Suka kirkiran masa subhanahu wataala, suka jingina masa, wal iyadu billah, ‘'ya'ya maza da mata. Wanda suka jingina wa Allah ‘ya'ya maza ga sunan dai an san su ko? Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiquna qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allah anna yufakun. Wato suka ce Uzairu, wasu daga cikin Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, wasu daga cikin Nasara suka ce Annabi Isa alaihi salam dan Allah ne. To yace wannan a ƙaunin na kafirci ne, suna mudaha'a, suna kwaikwayon irin maganan da waɗanda suka kafirce kafin nan suka yi. Su mata suka jingina wa Allah cikin ‘'ya'ya, wal iyazu billah, saboda abin da suke cewa wai, wal iyazu billah, wal iyazu billah, suna cewa aljannu kaman ga nan dai can Allah subhanahu wataala ya gaya mana ko fastaftihim ala rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal mala'ikata inasan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadhibun asfafa al banati ala al banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun am indakum sultanun mubin fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Kaga wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, suka ce wai aljannu daga wanda za su ce ‘'ya'ya ne, wal iyazu billah, ga Allah subhanahu wataala, sai wanda za su ce a'a, aljannu su jingina kamar ababen aure ne, wal iyazu billah, ga Allah, ta hanyar su aka sami mala'iku. Shine am khalaqnal mala'ikata inathan din asfafal banati alal bani, ya zaɓi mata ya bar maza. In zai zaɓa ba sai ya zaɓi in yana da buƙata, dan shi abin da yasa ake son ɗa namiji buƙata ce, buƙata ce. To in yana da buƙata ne ba sai ya ɗauki ɗa namiji ba, in ba haka ba me zai buƙata zuwa ga ɗa? Na faɗi wannan da sauri ne saboda kada mutum ya ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya zaɓa masa ‘'ya'ya mata ko daga cikin ‘'ya'yaye, saboda hikimar Allah subhanahu wataala, inda Allah subhanahu wataala ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da ɗa namiji, to da dole ya girma, ya girma, ya kai munzalin girma, ta dole sai ɗan ya zama annabi, da dole sai ya zama annabi. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine khatamun nabiyyi, babu annabi bayan shi. Saboda in bai zama annabi ba, to wani gida zai tinƙaho akan gidan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ce muna da abin da babu a wannan gidan, ko ga irin su gidan Annabi Ishaq, ‘'ya'yan shi Yakubu, baban Yakubu, baban Yusufu, da sai Yusufu ya ce wannan ɗan shi gashi shi manzo, ɗan manzo, jikan manzo, ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala ba zai bar haka ya faru ba. Sannan kuma da hakan ya faru, da addini ya ta'allaka da shakhsiya har abada. To ba amma ya haka ba, amma ga addini ya ta'allaka da shakhsiya a wajen 'yan Shi'a, jikoki ne amma suka ɗauka suka ya zama sai addininsu sai ta wajensu suke ɗauka. To ina inda da ɗa ne kuma? Ina inda ɗa ne? Ai kaga da zai zama addinin gaba ɗaya sai abin da wannan ɗan ya ce, da addini ya koma gado a gida ɗaya. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala bai tsara addini, bai assasa addini akan ya zama ana gadon shi ta jini ba, ya assasa addini ya zama ana gadon shi ta cancanta. Shi yasa a nan wajen mazhaban Khawarij yana da wijaha, wato a cikin maganar shugabanci na addini. Allah subhanahu wataala ya girmama, ya tsarkaka, ya girmama daga abin da suke jingina mashi.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wataala shine maƙagin sammai da ƙasai. Ta yaya zai zama yana da ɗa alhali ba ya da abokiyar zama?
Kuma shi ya halicci komai da komai, kuma yana sane da komai da komai wanda ya halitta. A nan Allah subhanahu wataala cewan shi maƙagin sammai da ƙasai, wato kalman bada'a yana da bambanci da halaka da ikhtara'a da ansha'a da sauransu. Abin da yake nufi shi, mun ga dai mun ɗan yi magana akan yawan taurari jiya da yawan halittan Allah subhanahu wataala na taurari, wanda galaxies ɗin ma da suke ɗauke da taurarin ma ba a san adadin su ba, balle taurarin kuma, ko a ce duniyoyin. To Allah subhanahu wataala ya ce shine badi' ɗinsu, wato shine wanda ya ƙagi kowanne. Halittan Allah subhanahu wataala ya bambanta da aikin, wato abin da ɗan adam zai yi na kwaikwayo har abada, ta hanyar kowane abu da Allah ya halicce shi, kowane abu, ba kowane sinf ba, ba misali a ce mutum nau'insa, tumakai nau'insu kaza nau'insu ba, a'a, kowane abin da Allah ya halitta guda ɗaya, to shi nasiju wahdihi ne, shi kaɗai ne irinsa, shi wannan abin har abada Allah ba zai ƙara maimaita wani irin wannan 100% ba. Duk wani abu da Allah ya halicce shi, idan Allah subhanahu wataala har a cikin jikin mutum, gaɓoɓin da suka kawwana mutum da cells ɗin da suka taru a cikin jikin mutum da jijiyoyi da duk abin da ke cikin mutum, kowane abu shi kaɗai Allah ya yi shi, kuma ba za a ƙara maimaita irin shi ba tun da Allah ya halitta na farko har Allah ya naɗa duniya. Shi wannan abin mubda'un ne, ƙirƙira ne na Allah wanda babu sauran irin shi, har kyankyasai da ɓera da me ake cewa da ƴan ƙananan ƙwari, kai har microbes ɗin da viruses ɗin wanda sai an girmama su sau dubu kaza kaza kafin idon ɗan adam ya iya gani, kowanne halittan kansa ne shi kaɗai. Saɓanin abin da misali bature zai yi ƙera abu, sai ya yi abubuwa dubbai akan nasij ɗin wannan, ko miliyoyi akan wannan nasij ɗin, komai iri ɗaya. To shi Allah subhanahu wata'ala saboda ƙirƙira yake yi, to kowane abin da ya halitta cikin samman nan, mun ce abin da ɗan adam ya sani ciki yake iya riska, ba wanda ya riska ba, wanda zai yuyu ya riska, domin shi kan shi riskan akwai yuyuwar riska ta hanyar a girmama abu sai a riske shi. Dan dama abin da ke haifar da riska abubuwa uku ne: size ɗin abin, da jikinsa, in mai jiki ne wanda ido zai iya inikas a kan shi, da ittijah ɗin da yake, direction ɗin da yake. Waɗannan abubuwan su suke sa ido ya iya riska. Amma akwai abin da da idon za a girmama masa zai gani, akwai abin da da idon zai kusanta, domin abubuwan da ke hana riska kuma suna nan da yawa. Daga cikinsu tsananin sauri, tsananin sauri, shiddatu sur'a, yana mai da abu koyayye, jin kenan. Kaga shi ma ai aljannu suna da tsananin jujjuyawa ne ko? To sai mai da abu koyayye ga idan ɗan adam saboda tsananin saurinsa. Ko kaman haske, sur'atu daw, photon da ake cewa, kaga ai saurinsa, saurin da ya kai zai iya kewaye duniya gaba ɗaya, ko yana kewaye duniya gaba ɗayanta a sakan ɗaya sau bakwai da ƙari, gaba ɗayanta a sakan ɗaya. To kaga wannan wa ma dunahu, da abin da yake ƙasa da wannan cikin sauri. To in abu ya zama yana da tsananin sauri, to ba zai ganin wa ido ba. Haka abin da ya zama yana nan amma ido ba za ta iya ganin sa ba. Haka abin da ya zama yana da tsananin kusanci, yana da tsananin kusanci, to shi ma ido ba za ta gan shi. Ko hannun mutum ne ya ɗauka, in yana kusantarwa da ido, in kusanci ya yawa, ai ba zai gani ba ko? Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, min hablil warid. Amma kuma gashi baya ganin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka tsananin bayyana, tsananin bayyana, idan abu ya zama tsananin bayyanansa ya yi yawa, zai sa ido ba zai iya ganinsa ba. Ko? Kaman zatinka kai kanka, zatinka. Kaga ai ba abin da yake haƙiƙaninka a cikinka kaman kai. Ko? Kai kai ne kafi komai zama haƙiƙa a cikinka, amma kai ɗin har yau ba wanda ya isa ya ce menene kai, ko ina kake kai, saboda tsananin bayyana. Wata abin da mutane ke cewa rai, abin da ake cewa rai shine haƙiƙa ko shine kai ɗin kai. To kaga shi ma tsananin bayyana ne. A mawaƙi yana wa min shiddati zuhuril wa khafa'u, shi ma zai iya sa abu ya zama ya ɓuya. Haka dai da abubuwa da yawa, ko kuma tsananin shafafiya, tsananin shafafiya, abu ya zama shaffaf ƙwarai, ya rasa kala, ya rasa kala. To shi dan shi ido shi kuma yana da skan abu mai kala ne, to shi ma sai ya zama ya ɓuyan mai ido. Abubuwa ne da yawa suna sa abu ya bayyana ko ya ɓuya. To Allah subhanahu wataala shi ya ƙirƙiri kowane abu da yake cikin sammai da ƙasai. To wanda ya ƙirƙiri komai da komai, ya za a iya buƙaci abin da ya ƙirƙira? Ai komai da komai halittarsa ne. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahib. Ya za a yi ya zama yana da ɗa alhali ba ya da abokiyar zama? Dan in yana da abokiyar zama, shi ya halicce ta ita ma, to baya buƙatuwa zuwa gare ta. Subhanahu wata'ala, komai nashi halitta ne. Wa khalaqa kulla shay. To komai da komai Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana sane da dukkan abin da ya halitta. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wancananku ko wannan da ake magana a cikin janabinsa shi ne Ubangijinku. La ilaha illahu, babu wani wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay, shi ya halicci komai da komai. Fa'budu, bauta masa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi ke sarrafa komai ya sa shi ko ya hana shi. Allah subhanahu wataala ya ce mana Allah nan subhanahu wataala da aka yi maganansa, to shi ne Ubangijinku, wannan badi'us samawati wal ard shi ne Ubangijinku. Shi ya halicce ku, baya da abokin tarayya, shi ya halicci komai da komai. Saboda haka wanda ya halicci komai da komai shi ya cancanci bautanku, ba waɗancan aljannu da suka sarrafar da wasu suka mai da su bauta musu ba. Huwa ala kulli shay'in wakil. Kaga lastu alaikum bi wakil da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, gashi ya zo anan. Domin shi wakil kalma ce kamar yadda take da Larabci haka take da Hausa, wakil wakil. To amma idan ta zo da ala, tana nufin shine mai sarrafa komai ya sa shi yayi. Duk abin da wani yake yi to shi yake sawa yayi. Sai a ce huwa alaihi wakil, watan wanda yake jujjuya shi yanda yake so. Amma in ta zo da li, wakilun lahu, to ya zama mai wakilcinsa, mai wakilcinsa. To wancan ne ya sanya wannan yayi ke. Don haka Allah subhanahu wataala shi mai sarrafawa ne da juyawa ga dukkan abin da ya halitta ɗin. Wato kowane abu Allah shine qayyumiyya ɗin. Allah yana tsaye da sarrafa gudanarwan wannan abin, wanda idan da to ka san yanzu lahza na lokaci, mafi ƙanƙantar lahza ta lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala zai, wanda kuma ba zai yiwu ba, zai tsayar da wakilcinsa akan wannan abin, da abin zai zama babu. Saboda haka kowane abu da yake cikin halittan Allah, kowace gaba daga cikin gabobinka, komai da yake cikin abin da Allah ya halitta, to Allah subhanahu wataala qayyumun ne cikin sarrafa shi. La tudrikuhul absar. Gashi dai mu ji, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mu ji, dan wannan wajen yana buƙatar natsuwa ƙwarai dan a fahimce shi. Komai da komai, duk tasarrufinsa Allah ne subhanahu wa ta'ala yake aiwatarwa. Duk abin da yake yi, in ba dan watan tsayuwan Allah akan lamarin ba, da komai da ka sani bai yi ba. To amma kuma la tudrikul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Na to wannan ayan bayanin tana da tsawo, amma za mu takaita, za mu takaita saboda lokaci. Jiya na ce za mu dakata da wuri don tambayoyi, amma dai ya kamata mu ƙara karatu. Idanu ba su riskan shi, shi kuwa yana riskan idanu, kuma shi latif ne kuma masani. To, la tudrikul absar, idanu ba su riskan shi. Ina son a nan mu tsaya mu gane ma'anan adraka. Da yawa ba su san, ba su fahimci wannan karatu da yawa. Mu gane ma'anan adraka kafin mu gane ma'anar aya. Idan aka ce adraka, asalin kalma na faɗa ran nan araba cewa darak, in kai bene da zai sauke ka zuwa ƙasa, sunan shi addarak. Bene da zai shiga misali underground, sunan shi addaraku. Ko duk dai abin da zai zama zai zaka sauka ta hanyar shi zuwa ƙasa ne, sunan shi addarak. Kamar yadda duk abin da zaka sauka, zaka ɗaga sama ta hanyar shi, sunan shi adduruj. Daraja ya hau sama kenan, ko da Bahaushe ma gana ce daraja ko ya ɗaga sama. Daraka kuma ya sauka ƙasa kenan. To daga shi aka samo adraka, ya riska, ya riska. To amma me ake nufi da riskan adraka? Abin da ake nufi shine idan kana saman mutum sai kana sauka zuwa gare shi, yana cikin rami, ai kaga ba ya da mafita, don ta inda zai fita ta inda kake ne, ko ta inda kake ne a ƙa'ida zai fito, to babu. To za a ce adraktahu, ka same shi saboda ba ya da matsira. Ina muka samo wannan? Daga cikin Alƙur'ani, daga cikin Alƙur'ani. Lokacin da mutanen Fir'auna suka zo, ga ruwa a gaban mutanen Annabi Musa, ga mutanen Fir'auna a baya, me suka ce? Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, inna lamudrakun. Kamar da kace an ritsa mu, an ritsa mu, saboda ruwa dai gashi a gabanmu, ba halin mu fada cikin ruwa, su kuma gasa a bayanmu, ba in mun juya sun riga sun ritsa mu, sun tattara mu. To shine adraka. Adraka, a riski mutum riskan da an ritsa shi ba ya da hanyar da zai fita. Me wannan yake nufi? An kewaye shi ta ko'ina. Shi yasa wasu malaman tafsiri aka suka ce inna la mudrakun, sai su ce inna la muhatun, an kewaye mu ko ta ina. Ina fatan mun gane. To kaga daga fassarar nan ka san wannan abin korewa ne ga wani Allah ya wa Allah.
Ko? Ka san abin korewa ne. Na farko dai adraka sauka ƙasa ne, kewayewa ne, ritsawa ne, ba zai haɗu da tsakanin Allah da bawa. To amma in ka shiga Alƙur'ani za ka ga kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da su wajen ganin ga janabin Allah kalmomi uku ne. Kalmomi uku ne, za ka iya cewa huɗu. Za ka iya cewa huɗu. Na farko adraka gashi, la tudrikul absar. Na biyu ra'a, ra'a da nazara wanda suka zo a cikin aya ɗaya ko? Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala anzuru ilaik, arini anzur ilaik, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin.
arini
Arini anzur ilaik, ka nuna mun kanka in ganka, ka nuna mun kanka in ganka. Kaga ra'a, nazara. A nan Allah subhanahu wa ta'ala sai a gaba kuma ga kalmar nan ta gaba, ita ce ta uku ko ta hudun. Falamma tajalla, tajalla menene tajalla? Me tajalla? Wannan mustalah ne na Alqur'ani, amma mafi yawan mutane ba su, wato nace mustalah ne, kalma ce ga ta a cikin Alqur'ani, Allah ne ya amfani da ita cikin Qur'ani, amma mafi yawan mutane ba su tsayawa a wajenta. Tajalla shine sauka ko bayyana, bayyana, bayyana. To duka ayoyi, duka ragowan gasu a cikin abin Annabi Musa, su da haka ba sai mun koma suratul Najmi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arini anzuru ilaik, qala lan tarani, sai Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka kalli dutse, idan dutsen ya tsaya inda yake bai motsa ba. Kaga nan Allah subhanahu wataala ya kore ma Annabi Musa alaihi salam ru'ya, ya kore mashi ru'ya, amma bai kore yuyuwan ganin ba kamar yadda ya kore a wajen idrak. Bai kore yuyuwan ganin ba dan ya allaka ganin da wani mumkinu. An fahimci abin da nake magana? Ya allaka ganin, ya ɗaura ganin akan wani abu wanda shi abin mai yuyuwa ne. Shi yasa malamai suke cewa ganin Allah, wannan ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya banda mu'tazila, ahlus sunna wal jama'a gaba ɗayan su sun tafi akan cewa ganin Allah a hankalce mai yuyuwa ne a nan duniya. A hankalce wannan duk malamai fa, ba wai ba istisna'i, duk gaba ɗayansu a hankalce mai yuyuwa ne. Saboda mene? Saboda Allah na nan akwai shi, duk abin da ke da akwai shi kuma mai yuyuwa ne a shi. Amma Allah ya hana faruwan shi a shar'ance, ya hana faruwansa a shar'ance, ba mai aukuwa ba ne a shar'ance, amma mai yuyuwa ne a hankalce. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce mishi lan tarani walakin unzur ila al-jabal, ka kalli dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan. Da Allah subhanahu wataala ya tajalli, bari mu bashi tajalli din, amma ɗazu na fassara tajalli, to ka ɗauko fassaran ɗazu ɗin, sai dutsen ya koma gari. To kuma an sharɗanta ganin da istaqarra makanahu. Sai Annabi Musa ya fada a sume, ko ka ce a mace, to amma ka ce a sume ɗin don za a fi ganewa. To me ya sumar da Annabi Musa? Fashewan dutse da zaman shigari?
Ai Annabi Musa ya saba da dutse, ya saba da dutse, ko ba haka ba? Annabi Musa ne fa Allah subhanahu wata'ala ya mashi wahayin ya bigi ruwa, ruwa sai ga ruwa ya koma duwatsu. Ko wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin
كالطود العظيم.
Sai gashi kowane firq ya koma kaman wani dutse. Annabi Musa ne Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga dutse gare shi, ya ɗaga dutse saman jama'ansa, wa izna taqnal jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum bi quwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ko wa izna taqnal jabala fawqahum. Saboda ya saba da dutse. Wanda ya saba da dutse, fashewan dutse ba zai zama bako a wajen shi har da zai sa shi suma ba. Kuma in wannan ya sa shi suma, menene na la ilaha illa anta subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin? Me ya kawo awwalul mu'minin a nan bayan duk mawaƙif wanda kuma munajati ma ya zo a wajen? Ina fatan mun fahimta. To Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana nuna mana Allah mai iko ne ya riskar da bawa ga wata sifa ko suna ko wani abu na hasken Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon abin da ya so. Shi yasa ko da aka ce la tudrikuhul absar, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara, abinda duk malamai ke fassarawa shi yana riskan idanu. Ila in malami zai tsana ƙara bayani sai ya ce maka yana riskan mutanen da suke da idanu. Majaz mursal ne, alaƙa juz'iyya, su masu idanu. To amma haka ne wannan fassaran haka. Akwai wani fassara kuma. Wa huwa yudrikul absara. Shi Allah subhanahu wataala yana riskar da idanu su ga abin da yake so. In ya so, in ya so. Kaga can an ce huwa ala kulli shay'in wakil. In ya so sai ya barka ka ga dutse da ko bari in sarrafa a cikin motoci. In ya so sai ya barka ka ga Mercedes da Honda da Toyota da sauransu. In ya so, in ya so, in ka ga Mercedes sai ka ga wanda ya kera Mercedes, sai ya zama gaba ɗaya kayan ɗinka ya koma kan wanda ya kera Mercedes. In ya kaga Toyota sai kayan ɗinka gaba ɗaya koma wanda ya kera Toyota, gwargwadon sanin ka da wanda suka kera ɗin. Ina fatan mun fahimta, gwargwadon saninka da wanda suka kera ɗin. Sai ya zama in ka ga abin shi maƙerin hankalinka ke komawa kan shi. To Allah subhanahu wa ta'ala in ya so sai ya bar bawa ya riƙa kallon zawahirul wujud. In ya so sai ya ɗauke himmansa, shine wa huwa yudrikul absar, sai ya sanya ganinsa ya wuce zawahirul wujud zuwa riskan sirrorin da ke ɓoye a cikin zahirin abubuwan nan da ake gani. Allah mai iko ne akan wannan. Kuma shi wannan abu ne wanda yake da alaƙa da gwargwadon sani, gwargwadon sani. Watan gwargwadon yadda ka san abu, gwargwadon yadda baka ga wasu ba ma in suka ga ‘ya'ya sai suka kallon iyayen cikin ‘ya'yan, ko sai suka ganin iyayen sai ga suna ma ɗa mu'amalan da suke wa iyaye, amma ya ce ai ni baban shi nake gani. To don haka Allah subhanahu wataala idanu ba su riskan shi, amma Allah yana riskar da idanu ko shi yana kaga in aka ce yudriku adraka a da wancan ma'anar na riska, to yanda dai da aka fassara ko da babin mushakala zai tafi. Wa huwa latif. Idan aka ce latif shine abin da yana nan Amma kaman ba shi. Yana nan a ko'ina, amma kaman ba shi. Saboda tsananin luɗufinsa, watan latafarsa. Ko? Ga ya can a cikin Suratul Kahfi. Wal yatalattaf, wal yatalattaf, wala yush'iranna bikum ahada. In ya shiga, yayi sanda, yayi abu cikin ɓuya, gashi yana nan, gashi ba a san yana nan ba. To, kaman ana so a ce, abin da ake nema, Allah subhanahu wa ta'ala, abin da yake nema da bawansa shine ya riski wannan lutufin na Allah subhanahu wa ta'ala cikin kowane abu da yake mu'amala da shi. To idan ya samu wannan, to shi kenan. Shi yasa malamai wasu ka ce latifu ana nufin zatuhul muqaddasa, wasu ka ce a'a, ana nufin sifofinsa subhanahu wata'ala wanda suke sarayani cikin dukkan halitta, waton sifofi, in aka ce sarayan, waton wanda idan aka sami samanne ya zama samamme ne da samarwan mai samarwa. To kaga akwai mai samarwa, akwai samamme. Aka sami mai kyau, ya zama mai kyau ne da kyan mai kyautatawa. Haka dai, subhanahu wa ta'ala. To kuma shine al-latifu, shine kuma al-khabir, masanin komai da komai subhanahu wa ta'ala. Mun dai dan fassara ayan sama-sama, amma dai kila mun sami dama daga baya mu dawo, tun da na ga lokaci, kuma akwai kafin ma tambayoyi akwai maganganun da ya kamata mu yi, wanda ina ganin sun fi tambayoyin muhimmanci. Duka ba zai ɓuyan mana ba dai halin da al'ummar musulmi suka wayi gari da shi, wanda yake dama dai abu ne wanda an sani. To gaskiya, ba a son fitina, ba a son fitina. Kuma yaƙi ba abin so ba ne, sai dai idan ya faɗo. Shi yasa ko al'ummar musulmi da aka yi musu umarni da yaƙi, yanzu irin wannan zamanin za a riƙa cewa addinin musulunci ya ɗaukaka da takobi da sauransu, irin wannan zamanin zai nuna maka ma'anan abin, ma'anan abin da ake nufi. Ma'ana mutane ne aka danne su, aka azabtar da su, ake to kare kai ma, haƙƙin kare kai ma ba su da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da zai umarni da yaƙi sai ya fito ƙarara gaya maka, "Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." An yi izini, wa anna Allaha ala nasrihim laqadir.
ala nasrihim
An yi izini ga wanda ake yaƙansu cewan gaskiya ana zaluntansu, kuma Allah mai iko ne ya taimake su, ya ɗaukaka su. Saboda haka su tashi su yi motsa domin kare kansu. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin, wa hum bada'ukum awwala marratin. Su suka fara yaƙan ku. To duk wanda aka fara yaƙa, wajibinsa ne ya kare kanshi, ya zauna, ya zama tunki, ya zama, me ake cewa, ya zama sakarai a ƙarar da shi. To wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Shi yasa a can akan bandits, kidnappers, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun tambaye ka kuɗinka kar ka ba su. Ce in suka yaƙe ni ba, ce ka yaƙe su. Komin ƙanƙantan abin da kake da shi, kai ma ka yaƙe su da shi, amma kar ka ba su. In ka kashe su, su tafi wuta, in suka shahadantar da kai, ka tafi aljanna. To saboda haka yanzu wannan duk ƙarairayin, duk ƙarairayin, to ba za mu ce mashi zalla ƙarya gaba ɗaya ba, saboda ba mu cewa duk Turawa, mu har Yahudawa, har Yahudawa abokan zaman lafiya ne a wajenmu. Har Yahudawa inda sun tsaya, to zaman lafiya duk dai ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga sahabbai, ga ƴaƴan sahabbai, duk ga su a Madina, amma ya ɗauki Bayahude ya zama shine mai masa hidima a cikin gida. Ai zaman lafiya ya kai ƙarshe.
Saboda ba wanda ya ce a yaƙi mutum kawai saboda addininsa, don addininsa a yaƙe shi, babu. Ko ba Yahude ne, ya yi addininsa, lakum dinukum waliya din. Amma azzalumi wanda yake ƙoƙarin danne ka, ya kashe ka, yake neman daman da zai ƙarar da kai, to wannan wajibi ne ka tashi ka kare kanka a kansa. Wajibi ne. Kar ka zama sulutu kawai ka tsaya a ƙarar da kai. To duk yawancin ƙasashen duniya sun zama wannan sulutan a fuskan zaluncin Amerika da magoya bayanta, musamman musamman Amerika da Isra'ila, musamman ƙasashen Larabawa. To cijewa cijewa da dagewa akan a'a, mu fa ba mu yadda ba, abin nan fa da suke son su yi na takhsib ɗin uranium, wasu ƙasashe sun yi, su kansu ba iyaka ba iyaka cikin abin da za su iya yi, amma sun hana su su yi su. Ba kuma wannan ba, ko da ba su yi takhsib ɗin uranium ba, sai sun yanke su, saboda su abin da ba su so, wanda in suka nuna yatsa su ma za su nuna yatsa, ko da ta cikin riga, ko da ta cikin riga za ka nuna, irin na ruwan bagaja mai zagi ta riga ɗin nan. To ko da ta riga za ka yi zagi, su ba su yarda da wannan ba. Sun fi son kawai inda za su ce ku kwanta yanda Tatar suka riƙa wa musulmi, inda za su ce ku kwanta ko su ba ɗaya makami su ce yi ta yanka ‘yan uwanka, ya ce sami ina wa kwana. Abin da suke so kenan. Saboda haka yan uwa, wannan waƙi'i ne, bayyananne ne. Mu ba mu ce Iran tana da ƙarfi irin ƙarfin Amerika ko ta fi ƙarfin Amerika kai ta wani shagala da labarai, Iran ta yi kaza, Iran ta yi kaza, an mata kaza. Duk ba abin da ake nema daga wajen ka ba kenan mu'mini. Ba shakka zai faranta maka rai in ka ji waɗanda kake so sun yi nasara ko sun sami wani galaba. Amma ita ka'idan yaƙi dama Allah ya riga ya gaya mana: wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna. Dan wai a ce kuna wahala ba kokonto, kuna shan zafi, kuna akwai raɗaɗi, akwai zafi yaƙi, babu kokonto. Su ma yanda kuke ji haka suke ji, sai dai ku kuna da wani abu da kuke nema daga wajen Allah wanda su ba su neman shi. Saboda yan uwa, don Allah mu sa bayin Allah nan cikin addu'a, a cikin qunut ɗinmu, a cikin addu'o'inmu mu kaɗai, cikin halwanmu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin ɗakunanmu, a cikin sujadanmu. Don Allah mu tsananta addu'a, ya fi bibiyan labari muhimmanci. Mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu da suka zama kusan su kaɗai suka rage, kuma ba za a san muhimmancinsu ba, ba mu fata ya faru, sai ran da aka ce burin Amerika ɗin a Gabas ta Tsakiya ya cika, ta kawar da wannan gwamnatin na Iran, sannan za a gane me ake nufi. To yanzu Isra'ila ce za ta riƙa cewa ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, don tafi ƙarfin kowa. Dama Hezbollahi da Hamas su ne suka sa ta gefe hagu da dama suna ɗan kai farmaki, to an ƙarar da su. To ba abin da ya rage banda Iran a Gabas ta Tsakiya yanzu, wani hannu wanda zai ce bai yadda ba ga wani abu da Isra'ila take son aiwatarwa. To wannan ne abin da ba a so. To kuma da an sami wannan, to shikenan sai mashru'in Isra'ila mai girma minan Nil ila Furat sai ya taso, daga Nil zuwa Furat, dan dama sun ce kasan alkawari ne. To yanzu sai su fara tamaddu, su fara faɗaɗa sai yanda suke so, suna ɗiban ƙasa, ba wanda zai ce bai yadda ba. Dan yanzu in suka mamaye Lubnan, ba wanda zai iya hana su in ba Iran ba. Ba wanda ba za su yi haka dan shi ba sai Iran. Mun ga dai yanda sauran ƙasashen Larabawa ba ma wai Ba ma wai su zama neutral ba, a'a, su suke taimako da intelligence, su suke taimako ma da kakkaɓo missiles ɗin da aka harba ma Isra'ila, amma ba su kakkaɓo ko tsinke na Isra'ila ita da ta harba wa Iran ba. Idan saboda an keta hazansu ne, to su kakkaɓo duka biyu mana. In saboda ‘yancin hazansu ne ana keta masu sama, ko ƙwara ɗaya ba su yi ba, amma wannan su suke ƙoƙarin ma saukowa suna alfahari. Iran musulma za ta kai hari ga daular sahayina, Zionist state. An kakkaɓo suna alfahari. To lalacewanmu ya kai haka. Wannan abin da ya bayyana ne, wato taimakon da suke baiwa Amerika da Isra'ila kan ta ci gaba da murƙushe su tana danne su, wanda ya bayyana ne, wanda ya ɓuya kuma sai Allah da wanda suka sani suka sani. To saboda haka duka muna son su ƙasashen Larabawa, muna fatan Allah subhanahu wataala ya dawo da hankalinsu zuwa aikata abin da ya fi dace. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Yanzu kamar yadda na faɗa wancan lokacin, aƙalla daga cikin nasarar da aka samu, abin da ake amfani da shi yaƙin cikin gida da ake amfani da shi na shi'a sunna, shi'a sunna, ana raba mu, muna jin cewa ai da 'yan shi'a ake yaƙi ba ruwanmu. Aƙalla wannan yayi, wannan takobin ta dakushi, ta yi rauni ƙwarai, yanzu ba za ta iya kisa ba sai dai ta ji ciwo. Ta yi rauni ƙwarai, an raunana wannan propaganda ɗin. Yanzu mafi yawan musulmin duniya suna jin cewa yanzu nan fa magana ake ta musulunci ko adalci da zalunci, adalci da zalunci, azzalumai da wanda suke kan gaskiya. To lallai muna buƙatar mu ƙara taya su da addu'a, mu ƙara taya su ma sauran ƙasashen Larabawan da addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya datar da su zuwa aikata abin da ya dace, ya ba su ƙarfin gwiwa, domin inda za su haɗa kai su ce ba mu yadda ba kaɗai, da za su iya, shi kaɗai ya isa abin da ake nema a wannan faɗan gaskiya ce nasara akan zalunci. To Allah ya ba su ikon yin haka, kuma ba wani abu wanda zai gagar Allah subhanahu wataala, ba abin da ba zai yi ba Allah ya yi, musamman da addu'a. Addu'an nan yau mutanen da suka kira ni in ba su addu'an da za su yi, ina ganin kila sun kai sun fi 30. To amma wannan abin sha'awa ne, nuna kishi ne da damuwa da kuma ɗan ƙaramin abin da za su yi. Akwai addu'o'i da za a yi, amma ba abin da ya kai muhimmancin ka gaskata niyya tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɓuya a cikin halwa a kai kaɗai, kai wa Allah kuka, ka roƙi Allah ya taimaki waɗannan mutanen, wallahi Allah zai taimake su. Rubba ash'atha akbara dhi timraini madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Allah har yanzu yana yi, Allah har yanzu yana taimakon mutane da addu'o'in raunanansu. To mu yanzu mun cika dukkan ma'anar rauni, mu ne irin wannan raunanan. To addu'o'inmu suna da amfani, za su taimaki wanda suke kan gaskiya in Allah ya yarda, su ƙara ɗaura su akan gaskiya. Wannan abin da yake faruwa a Iran, da in muna faɗi muna cewa ba ya da nisa da arewacin Najeriya, sai mutane suka ganin kila kaman bayan mu ne, bayan ba mu ne a duniya. Amma yanzu kowa ya san mu ma muna ciki, muna ciki. Kuma ba don komai ba arewacin Najeriya nan shi ma sai dan wasu sifofi na ɗan cijewa cewa muna da wani abu da muke son mu yi, ba za a tilasta mu yin abin da ba shi muke son yi da kuma wasu dalilai ban da wannan, amma dai wannan kila yana kan gaba. Kuma babban abin tada hankali, babban abin tada hankali shine har yanzu mu musulman a mu ma a arewacin Najeriya, yaƙi da junanmu da faɗa da junanmu ya hana mu mai da hankali mu gane menene ainihin matsalarmu, suwaye ainihin taddi gare mu, mu fuskanci ainihin ƙalubalen da ya kamata mu fuskanta.
Na daɗe ina son faɗin wannan, amma na kasa yadda zan faɗa, sai yau na ga wata baiwar Allah ta yi rubutu, ce sai na ɗan sami ƙarfin gwiwa cewa ashe abin nan da nake ji a raina, ashe ba ni kaɗai nake ji ba. 'Yan siyasanmu na arewa ba a taɓa lokacin da suke duk wani wanda kake jin kaman wani abin a nuna ne cikin 'yan siyasa, yanzu rikicin cikin gida tsakaninsu da junansu, abokai sun koma makiya, sun koma abokan gaba, sun koma faɗa da juna da yaƙi da juna. Kuma da yawa daga cikinmu suna ganin wai sawa wannan ido, ai mugu ne, ai shi ya kaza. Abin da ba mu ganewa, shi abin da ya wuce ya riga ya wuce, ba za a dawo da shi a canza shi ba. Za ka dawo da shi ka ce bari in canza ba, ya riga ya faru, ya wuce. Abin da ake gyarawa ake yi. To yanzu ana ta shiga tsakanin duk wani wanda da muke ɗan ganinsa za mu iya rufa masa baya ya ba da gudunmuwa cikin ceto al'umman da aƙalla wakiltan wannan yankin. To yanzu an kunno masa fitintinu wanda shi kan shi yanzu yanda zai tsira yake ji, daga wanda yake kulle sai wanda ake bi a guje ba a riga an same shi an kama ba, sai wanda yana ciki kaman ana yi da shi amma hannayensa a ɗaɗɗaure, sai abin da ake so ya zama sai inda aka juya shi yake juyawa, yana ji yana gani. Yanzu a cikin gwamnatin nan, waɗanda suna nan suna cikin gwamnati amma kullum cikin ciza yatsa da mamaki, wai yanzu al'ummanmu haka za a riƙa mata? Sai sun koma gefe da mutane su cewa ba mu jin daɗin abin da ke faruwa, amma bayan da za mu yi. To saboda haka ya kamata, ya wajaba al'umman musulmin arewa, wannan daga al'umman musulmi gaba ɗaya zuwa al'umman musulmin Najeriya, musamman na arewa, inda lokacin da ya kamata mu sauri mu farka, mu sami ajanda ɗaya. Mu kamar yadda kullum muke faɗi, ba ruwanmu da siyasa, amma da ruwanmu da addininmu da al'ummarmu. Muna son ci gaban addininmu da ɗaukakansa, muna son ci gaban al'ummarmu, muna son zaman lafiya, muna son haɓakan tattalin arzikin al'ummarmu. Kuma ya wajaba mu gaya za mu haɗu a bayan waɗanda da gaske, mu ƙyala ƙananan saɓani, mu ƙyala ƙananan gaba tsakaninmu. Ba haka aka san arewa a da ba, ba haka aka san ta. Ko mu masu ƙananan shekaru za mu iya cewa ba haka aka san arewa a da ba. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu gane manyan haɗurran da ke fuskantar mu, mu ƙyala ƙananan. Mu tuna kisan Sayyidina Ali da Muawiya ibn Abi Sufyan, ko lokacin da Rumawa suka yi so su amfani da daman cewa ana ta fitina a cikin gidan musulmi, ana ta yaƙi tsakanin mutanen Sayyidina Ali da mutanen Muawiya, suka ce za su zo su kawo hari. Nan da nan Sayyidina Ali ya faɗi shahararriyar kalmansa cewa yanzu lokaci yayi da zai sanya hannunsa cikin hannun Sayyidina Muawiya, su je su ƙarar da wancan, su tunkari wancan haɗarin, su ƙarar da shi. To albashin an gama sai a dawo. Duk da kowa ya san Sayyidina Ali shike da gaskiya a wannan yaƙin, kowa ya san akan gaskiya yake, masu yaƙin shi akan kuskure suke, akan bata suke, kowa ya sani. Yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Amma duk da haka bai hana ya ce to lokacin da za a iya sulhu dan a fuskanci ƙalubale mai girma yayi ba. To a yanzu an rugurguza mu, ba mu da manufa ɗaya, ba mu da ajanda ɗaya. Boko Haram su koro ta gabas, bandit su koro ta yamma, ga yanan kowa mun zama farisa ga duk mai son cinye mu. Ina ganin gaskiya lokaci yayi, ya ma mun ma kusa mu makar. Kuma wannan manyan namu duka muna son su, muna girmama su, da wanda suke cikin gwamnatin da wanda suke wajen suna adawa. Mu wannan abin da suke na siyasa mu ba mu ganewa, da masu mulkin da ɗan adawa, mu duk abu ɗaya ne a wajen mu, duk abu ɗaya ne. Ba mu da wani wanda za mu ce gara fatin shi da wancan fatin. In ni dai na warke daga wannan, Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Ba ruwanmu da wani fatin wani ko fatin wani, kawai wane ne mai gaskiya, wane ne zai kamanta a duk inda ya sami kansa.
Shine abin da yake gabanmu. Da haka mu ba maganan fati bane, su ne tsiyar fati ta dame su. Mu maslahanmu, ɗaukakan addininmu, haɓakan tattalin arzikinmu, zaman lafiyan al'ummanmu, kowaye zai ba da gudunmawa don tabbatan wannan. Su kuma su je su yi ta siyasarsu. Saboda haka da wanda suke cikin mulki da wanda suke cikin adawa, mu muna roƙonsu don girman Allah, don girman Allah, su yayyafa wa wannan gabar da suka kunna tsakaninsu wuta, su zo su haɗu su yi kishin al'ummansu. Za su iya aiki tare, kowannensu yana da gudunmuwan da zai iya ba al'umma, yana da amfani, kowannensu al'umma tana buƙatar shi. To su haɗa kansu don Allah, don Allah su haɗa kansu. Mu in ba su haɗa kansu ba, duk mun raina musu, amma muna ci gaba da masu addu'a su haɗa kansu, duk da abin ya kusa ya zama ba zai yi ba. Kuma abin da ya hana yiwuwa duka soye-soyen rayuka ne. Kuma nan ne daurin malamai. Kaga amfanin malami baya siyasa kenan. Yanzu malamin da ba ɗan siyasa ba, honorable ba, zai iya haɗa waɗannan biyun ya zaunar da su ya yi masu nasiha. Amma in honorable ne zai ce ai dan fatin ku ɗaya, dan kai kana fatin su ne, ko ɗan fatin ku kake taimako. Kaga amfanin malami daga wajen siyasa kenan, daga wajen da'iran siyasa, ya riƙa ya kiyaye institution ɗinsa, domin in ya kiyaye institution ɗinsa a irin wannan wuraren, ina ganin malamai suna da dauri mai girma, mai girma. Sarakunan gargajiya suna da dauri, amma sarakunan gargajiya daurin su bai kai na malamai ba, domin su 'yan siyasa sun riga sun mai da su ƙarƙashin su. Amma ba jagora mai 'yanci kamar malamin addini har yanzu, kuma babu wanda ya kamata ya zama ana jin muryansa idan ya kiyaye mutuncinsa, bai zubar da mutuncinsa ta hanyar kwaɗayin abin hannun mutanen duniya ba, bai zubar da mutuncinsu ta hanyar, me ake cewa, maula da bara da wulaƙantar da kai a wajen masu abin duniya ba. To ba wanda ya dace ya haɗa kan waɗannan jagororin, ya masu nasiha, ya ci gaba da bibiya har a yayyafa wa wannan gaban da suka kulla tsakaninsu wuta ruwa kaman malami. Saboda haka malamai suna da dauri mai girma. Allah ya ba su ikon tashi su yi wannan abin da ya wajaba a kansu a alfarman wannan wata da muke ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya ɗaukaka gaskiya akan ƙarya. Allah ya ɗaukaka gaskiya akan ƙarya. Allah ya taimaki al'ummar musulmin Iran da aka yi musu ta'addanci a cikin watan Ramadan. Dama ba san hurumin komai ba wanda suke ta'addancin nan, ba abin da ke da hurumi a wajensu, balle maganan hurumin azumi, watan azumin Ramadan. To Allah Ubangiji ya ɗaukaki waɗannan al'umma alfarman watan Ramadan, alfarman Alƙur'ani mai girma, littafin wannan watan, alfarman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya taimake su don taimakon gaskiya. Allah ya karfafe su. Allah kada ya ba waɗannan azzaluman, kada ya sanyaya musu idanunsu. Allah kada ka sanyaya musu zukatansu. Allah kada ka biya musu bukatunsu. Allah abin da suke so kada ka bari ya faru. Allah abin da azzaluman nan suka zo nema, Allah ka hana su. Allah mai iko ne, mai iko ne, kuma kayi jiya, kayi shekaran jiya. Za ka yi yau a yau Allah, za ka yi yau kuma za ka yi gobe, za ka yi yau kuma za ka yi gobe, ba za ka daina ba. Alfarmar raunanan cikinmu, alfarmar raunanan bayinka, alfarman addininka, alfarman gaskiya ya Allah. Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Allah ka taimaki. Mun san cewa ba mu da makami irin nasu, mun sani, mun san ba mu da ƙarfi irin nasu, mun sani, amma mun san akwai Allah kuma yana da ƙarfi. Allah da ya aiko wa jaishin Abraha tsairan ababil yana nan yana aiki, bai daina ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.